An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a cikin mutane wa ya fi hankali ya Rasulallah? Ya ce wanda ya fi hankali a cikin mutane wanda yake tuna mutuwa, wanda yake yawan tuna mutuwa, yake tuna ƙarshensa, yake tuna gamuwarsa da Allah, yake tuna ƙabarinsa, yake tuna tambayar su'al Nakir da Munkar, yake tunanin tsayawarsa a gaban Allah da sanya masa sikeli, da sanya masa siraɗi, da sanya masa mizani, yana tunanin wannan, to dukkan duniya ba mai hankalin wannan. Kuma shine wanda ya fi tanadi, ya fi shiryawa domin wannan rana ko wannan rana da za ta zo masa ta mutuwa. Ya yayi da kabarin sarakuna, da kaburburan masu kuɗi, da kaburburan malamai, da na alhazai, da na masu kuɗi, da na maza, da na mata, da na yara, da na manya, da kowa da kowa abin da yake jira kenan. Allah ta'ala ya ce kullu shay'in halikun illa wajaha. Komai sai ya gamu da halaka, sai ya gamu da mutuwa, banda Allah ta'ala. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Komai na duniyan nan sai ya ƙare, komai na duniyan nan sai ya tafi. Kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai sai ta ɗanɗana mutuwa. Qul innal mauta allazi tafirruna minhu, wannan mutuwar da kuke gudu, wannan mutuwar da kuke gudu, fa innahu mulaqikum. Allah ya ce tabbas sai ta gamu da ku, sai ta same ku, sai ta kawo ƙarshen ku, sai kun haɗu da ita. Babu makawa ga mutuwa, babu mutuwa, babu makawa ga haɗuwa ga Allah. Kowa sai ya ƙare, kowa sai ya tafi, kowa jira yake yi. Wanda ya tafi ya tafi, wanda yake jira yana jira. Babu lokaci, babu rana, babu guri. Mutuwa tana iya zuwa a kowane lokaci, tana iya samun ka a kowane yanayi, tana iya samun ka a kowane guri, tana iya samun ka. Duk abin da kake aikatawa na kirki ba za a ce ka ƙare sai ka ƙare ba. Duk abin da kake aikatawa na tsiya ba za a ce ka gama ba. Kowa jiran da yake kenan, kowa zai tafi. Ina shahararrun masu kuɗi, ina shahararrun masu mulki, ina shahararrun masu sarauta, ina shahararrun malamai? Waɗanda suka tafi sun riga sun tafi. Allah ta'ala ya tattara kowa a gabansa, kowa sai ya je gaban Allah. Allahu la ilaha illahu la yajma'annakum ila yawmil qiyamati la raiba fihi. Mutuwa ƙofa ce, kowa sai ya shiga, bayansa kuma hisabi zai fara. Ko dai mutum ya samu hutu na dindindin a cikin aljannan ni'ima, Allah sa muna ciki, ko ya gamu da azaba mai raɗaɗi a cikin wutar jahannama. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani mutane a cikin mutane wa ya fi hankali ya Rasulallah? Ya ce wanda ya fi hankali a cikin mutane wanda yake tuna mutuwa, wanda yake yawan tuna mutuwa, yake tuna ƙarshensa, yake tuna gamuwarsa da Allah, yake tuna ƙabarinsa, yake tuna tambayar su'al Nakir da Munkar, yake tunanin tsayawarsa a gaban Allah da sanya masa sikeli, da sanya masa siraɗi, da sanya masa mizani, yana tunanin wannan, to dukkan duniya ba mai hankalin wannan. Kuma shine wanda ya fi tanadi, ya fi shiryawa domin wannan rana ko wannan rana da za ta zo masa ta mutuwa. Ya ce wannan shine wato mai hankali. Mu yi tanadi bayan Allah, mu yi shiri kafin mutuwa ta zo mana, mu tuba kafin ranar karɓar tuba wacce ba a karɓar tuba ta zo, mu kyautata tsakaninmu da Allah. Kada ka bari lafiyarka ko ƙuruciyarka ko mulkinka ko kuɗinka ko sarautarka ko karatunka ya ruɗe ka. Ranar tafiya na nan, ranar da masoya za su kewaye ka. Alhassanul Basari yana cewa mutuwa ta kunyata duniya, mutuwa ta kunyata duniya, mutuwa ta nuna mana duniya ba komai ba ce. Ya ce babu wanda zai tuna mutuwa yana cikin kunci sai ya ji shi a cikin yalwa. Haka ba wanda zai tuna mutuwa yana cikin yalwa sai ya ji shi a cikin kunci. Da haka mutuwa wa'azi ce ga mai hankali, mutuwa jan hankali ce ga mai hankali. Kullum muna binne 'yan uwanmu, kullum muna binne mutane daban-daban ta ɓangare daban-daban, masu makamai daban-daban, masu matsayi daban-daban. Wannan wa'azi ne cewa mutuwa ba ta da lokaci, ba ta da rana, kuma ba sani babu sabo. Duk wanda kaga bai mutu ba, ajalinsa ne yayi, bai yi ba. Wanda kaga ya mutu, to ajalinsa ne yayi. Ba za a canza wannan ba, ba za a goge wannan ba, ba za a fitar da wannan ba. Yasa yake cewa yuslimul mar'a akhuhu lil manaya wa abuhu. Zaka ga mutum ya miƙa ɗan uwansa zuwa ga mutuwa, yana kallo ana cirar ransa, ba abin da zai iya sai dai ya dinga laƙana masa kalmar shahada.
Bai da iko ya ce a tsaya ko a dakata ko a jira ko fa wannan wane ne, saboda shi wane ne a ɗaga masa ƙafa. Babu abin da ɗan uwanka zai iya, yana kallo. Wa abuhu, haka mahaifinka yana tsaye zai ga ana ɗaukar ranka. Wa abul abna'i, baban ‘ya'ya, la yabqa, ba zai wanzu ba, wala yabqa banuhu, su ma ‘ya'yan ba za su wanzu ba, yadda babansu ya tafi su ma za su tafi. Rubba mazkurin liqaumin, da yawa wanda ake ambatonsa ana cewa wane ne shi, ya isa ya kai, gaba anhum fanasuhu, da ya tafi kwana biyu uku an gama makoki, sai ka ji an mance da shi, an shiga harkar rayuwa. Wa iza afna sinihil mar'u afnarhu sinuhu, idan rayuwarka ta ƙare, lokaci ya ƙure, abubuwa sun tafi, sai kawai kaga mutum ana shirin kai shi kabari. Wa ka an bil mar'i qad yabki alaihi aqrabuhu, kamar ga mutum nan a kwance yana shirin tafiya lahira, ga makusanta nan suna ta kuka, ba abin da za su iya sai dai su ta istirja'i, suna inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa ka annal qauma qad qamu fa qalu ajrikuhu, kai ka ce mutanen sun tayi suna cewa ku tambaye shi, ku yi magana da shi, ina yake so a kai shi, ina za a fita da shi, ina za a je da shi, ina ƙwararren mai magani, ina ƙwararren likita, wani asibiti ne ya fi kowanne tsada, ina ne za a kai mutum don a ceto shi. Idan mutuwa ta, duk waɗannan ba za su yi amfani ba. Za ka ji ana sa'iluhu, ku tambaye shi me yake so ya ci, ko ina yake so a juya shi. Kallimuhu, ku yi magana da shi mana ko zai amsa. Harrikuhu, ku girgiza shi. Laqinuhu, ku kallakana masa kalmar shahada. Fa iza sai asa minhu alqaum, idan mutane suka fidda tsammani cewa abin ya riga ya fi ƙarfin likita, ya fi ƙarfin ‘yan uwa, ya fi ƙarfin dangi, ya fi ƙarfin ilimi, ya fi ƙarfin kuɗi, ya fi ƙarfin sarauta, an bawa Allah kawai, sai ka ji ana cewa harrifuhu, ai ya riga ya cika, a ɗan juya shi. Harrifuhu, ku juya shi mana ya kalli gabas. Wajjihuhu, sai ka ji ana cewa ku fuskantar da shi. Maddiduhu, ku miƙe shi. Gammiduhu, ya cika, ku rintse masa ido. Ajjiluhu lirahilin, ku shirya shi domin tafiya makabarta. Ajjilu la tahbisuhu, ayi gaggawa, ina mai wanka, ina likafani, ina yan uwa, ina masoya. Irfa'uhu, kaji ana ku ɗaga shi ku ɗora akan gado. Gassiluhu, ku yi masa wanka. Kaffinuhu, ku sa masa likafani. Hanniduhu, ku shafa masa turare. Wai za ma lufa fil akfani, idan an nannaɗe shi a cikin likafani, qalu fahamiluhu, sai ce jama'a zo a ɗauka, maza maza zo a ɗauka. Akhrijuhu fawqa awadil manaya shay'uhu, ku ɗauke shi ku ɗora akan makara, ku yi masa rakiya zuwa makabarta. Fa iza sallau alaihi, idan an zo an masa sallah, ƙila hatu, sai ka ji ana cewa ku miƙo shi. Wa qabiruhu, ku sa shi a kabari. Wai za mastawda'uhu al-arda rahanan tarakuhu, idan an gama komai, an shirya, an wa mutum uwa, an masa ya, an sa a cikin kabari, an rufe, an sa ƙasa, an lulluɓe, duk masoya suna nan. Wani ma idan hannunsa ya yi ƙasa, akan kabarin ake wankewa. Mutum da ransa ba za ka iya wanke masa hannu a ka ba, amma in ya mutu sai ka ga bayan an gama shiryawa, an dayyafa ruwa, sai ka ga an zo ana cewa duk wanda ya taɓa ƙasa ya zo ya wanke akan kabarin. Sai ga ana wanke masa hannu a ka, saboda ya riga ya tafi. Khallafuhu tahta radmin, sun bar shi ƙarƙashin tukwane ko ƙarƙashin azara ko ƙarƙashin itace. Aradan rahanan tarakuhu, sun tafi sun bar shi. Khallafuhu tahta radmin auqaruhu, sun wato auqaru, sun zurfafa shi. Athqaluhu, sun ɗora masa ƙasa a ka. Abu aduhu, sun nisanta shi daga duniya. Ashaquhu, sun kuma wato zurfafa shi a cikin kabari. Auhaduhu afraduhu, sun mai da shi shi kadai. Wadda uhu wadda auhu wadda uhu, sun masa bankwana. Fara kuhu, sun rabu da shi. Aslamuhu khallafuhu, sun bar shi a baya. In thanau anhu, daga nan sai a watse, kowa ya kama gabansa. Masu jiran gado na yi, masu jiran takaba na yi, masu jiran kaza na yi, masu murna na yi, masu bakin ciki na yi. Annabi alaihi salatu wassalam aka wuce da gawa, ya ce ta huta ko an huta da ita? Aka ce ya Rasulallah, me bambancin gawar da ta huta da gawar da aka huta da ita? Ice wanda ya zama mai amfanin jama'a, mai taimaka jama'a, mai alheri ga jama'a, in ya mutu jama'a ba za su ji daɗi ba, za su ji cewa wannan mutumin wato ba su ji daɗin rabuwa da shi ba, amma kuma shi ya huta da bala'in duniya. Wanda kuma ke zaluntar mutane, ke cutar mutane, ke azabtar da mutane, sai ga mutane suna yin murna da ainihin wato mutuwarsa. Wata rana an wuce da gawa, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ji sahabbai suna cewa kai, wannan mutumin fa mutumin arziki ne, Mutumin kirki ne, salihi ne, mai amfani ne. Sai ya ce wajabat. Za ka ɗauko ta gawa, suka ce kai, wannan ko mutumin ba na arziki ba ne, mai cuta ne, mai zalunci ne, mai kaza ne. Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallama, ya ce wajabat. Sahabbai suka ce, ya Rasulallah, menene wajabat? Ya ce wanda kuka yi masa shaida mai kyau, kuka faɗi abin kirkinsa, kuka faɗi nagartarsa, kuka faɗi kyawawan halayensa, Allah ya yarda da shaidar ku, don haka Allah ta'ala ya kai shi aljanna, ya masa gafara, ya yafe masa. Wanda kuka ba da mummunar shaida a kansa, shi kuma Allah ya karɓi mummunar shaida ku a kansa, Allah ta'ala shi kuma ya wajabta masa shiga wuta. Da haka Annabi alaihi salatu wasalam ya ce ku faɗi kyakkyawan magana akan matattunku, domin sun riga sun je gaban Allah. Fayil ɗin ya tashi daga duniya ya koma gaban Allah. Shari'a an ɗauke ta daga ƙasa an mai da ita sama. An tafi gurin adalci, an tafi gurin da ba rashawa, ba cin hanci, babu wato sani da sabo, babu maganar lauya, babu maganar iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Allah ya ce karanta littafinka da kanka kaga abin da ka aikata. Mutum ya ce mali hazal kitab la yugadiru sagiratan wala kabiratan illa hasaha. Wannan wani irin littafi ne? Babu wani ɗan ƙanƙanin abu da na yi gashi a rubuce, duk wani ɗan babban abu da na yi gashi a rubuce. La yugadiru sagiratan wala kabiratan illa hasaha wa wajadu ma amilu hadira wala yazlimu rabbuka ahada. Allah ya ce duk abin da mutum ya aikata mummuna zai gan shi. Wa man ya'mal mithqala zarratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala zarratin sharran yarahu. Wanda ya shuka alheri komai kankantansa zai gan shi, wanda ya shuka sharri komai kankantansa zai gan shi. Sai dai afuwa Allah, sai gafara Allah, sai yafiya Allah, sai kuma shiga al'amarin. In Allah ya shiga al'amarin mutum to ya tsira. Idan Allah ya fita daga al'amarinka to ka shiga uku, ka lalace. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wane ne tantirin mutsiyaci? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tambayi sahabbai, wane ne al-muflis, tantirin mutsiyaci wanda aka yi masa tafilisi? Sahabbai suka ce, ya Rasulallah, wanda ba shi da kuɗi, ba shi da kaya. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce a'a, tantirin mutsiyaci shine wanda zai zo ranar alkiyama, zai zo ranar alkiyama bi salatin wa siyamin wa zakatin wa hajjin, wa qad shatama haza wa daraba haza wa akala mala haza wa qazafa haza, fayuta haza min hasanati wa hadha min hasanati, fa in faniyat hasanatuhu min qabl an yuqda ma alayhi ukhiza min khatayahu fa turihat alayhi thumma turiha fi nar. Yace fallasashe, tozartacce, mutsiyaci wanda zai tsaya a gaban Allah, gashi yayi sallah Allah ya karɓa, gashi yayi azumi Allah ya karɓa, gashi yayi zakka Allah ya karɓa, gashi yayi sadaka Allah ya karɓa, gashi yayi hajji Allah ya karɓa, ga tarin lada ya zo da shi gaban Allah, tarin lada fa sosai, ya tara lada, amma wa ya wa ƙarshe ta mahaza, ya zo yana cin mutuncin wancan, yana ma wancan ƙazafi, yana wancan ƙage, yana wancan sharri, yana ɓata wancan suna, yana ƙirƙirar labarin ƙarya, yana jingina ma. Wa ƙarshe ta mahaza wa akala mala haza, ya cinye dukiyar wancan, ya cinye dukiyar wancan, ya cinye kuɗin wancan. Wa ƙazafa haza wa daraba haza, ya daki wancan, ya daki wancan. Fayuɗa haza min hasanatihi, sai a fara rabo. Kai me ya maka? Allah ya mun kage, ya mun kazafi, ya mun sharri, ya bata mun suna, ya mun kaza, ya mun kaza. Fa yuda haza min hasanati. Allah ya ce to a ɗiba daga cikin aikinsa na lada a biya wancan mutumin da yawa kazafi, yawa sharri, yawa ƙarya, bata masa suna. Fa yuda haza min hasanati. Wannan kuma da ya daka, ya cinye masa dukiya, ya zalunce shi, shi ma ɗiba a bashi. Ai ta ɗaukar ladan nan tun mutum yana ganin ladansa ya yi yawa, ya yi yawa, ana ragewa ana biya, ana ragewa ana biya, har sai ladan ya ƙare gaba ɗaya. Ga sauran jama'a kuma suna kan layi waɗanda suna da haƙoƙinsu, an zalunci wancan, an ci dukiyar wancan, an wa wancan ƙazafi, an wa wancan sharri, an wa wancan kaza. Sai ce to ku kuma da yake ba shi da ladan da zai biya ku, ku dinga kawo alhakinku ana tara masa. Sai a dinga karɓar alhakin mutane ana tara masa. In an gama tara masa alhakin nan kuma, fayuqzafu fin nar, sai a jefa shi a wuta. Da haka wani hadisi ya fi kowane hadisi tsoratarwa da firgitarwa bisa nisantar dukiyar jama'a, da nisantar mutuncin jama'a, da nisantar rayukan jama'a, da kuma mutum ya fita bakinsa lafiya, ciki lafiya, baki lafiya. Kuma Annabi alaihi salatu wasallam ya gaya mana dukkan ka yi ƙoƙari in kana da haƙƙi akan mutum ku warware tun a nan duniya. Ittaqu zulma Fa inna zulma zulumatun yawmal qiyama. Ku yi kanku, ku yi ta kanku da zalunci, domin zalunci duhu ne ranar alkiyama. Kuma yake cewa wanda ya san akwai wani nauyi a kansa na wani ɗan uwansa, ya nemi yafiyarsa ko gafararsa ko kuma ya biya shi. Kawo a zo ranar da babu aiki sai dai babu abun biya sai kyakkyawan aiki, da shi ake biya. Hatta akuya da ta tunkuyi yar uwarta da ba ta da ƙaho, sai an cire ƙahon an sa ma wannan akuyar, tunda su ba akuya ba 'yar wuta. Saboda haka sai a cire ƙahon waccan a sa ma wannan, a ce rama tunkuyinki, sai ta rama tunkuyinta, saboda ai komai a bayyane, komai a yi shi. Daga nan kuma Allah sai ya mai da su abin da zai mai da su. Da haka ƴan uwa, mu ji tsoron Allah, mu kiyaye Allah, mu bi Allah, mu yi abin da ya kamata. Kowa ya ƙoƙari ya gyara tsakaninsa da Allah, ya gyara tsakaninsa da mutane. Kowa ya ƙoƙari ya riƙe bakinsa, ya riƙe mutuncinsa, ya riƙe darajarsa. Inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaikum. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce da dukiyarku da mutuncinku da rayukanku haramun ne. Kada ku taɓa dukiyar juna, kada ku taɓa rayukan juna, kada ku taɓa mutuncin juna. Yau waɗannan abubuwan guda uku kai ka ce umarni aka yi a yi su. Kisan kai ya yi yawa, kashe-kashe ya yi yawa, sare-sare ya yi yawa, bige-bige ya yi yawa, jima mutane rauni ya yi yawa. Kai ka ce umarni aka yi a yi. Kisan kai, yadda ake kashe mutane, ko awaki ba a kashewa haka. Kisan kai ya yawa. Annabi ya hana kisan kai, ya hana a kashe mutum, ya hana a zubar da jini, ya ja kunnenmu a nisanci jina ne, a nisanci jinanan jama'a. Ba wanda yake da iko ya yanke maka hukunci sai kotu. Kotun kuma ita ma sai mai adalci. In an same ka da laifi, a kai ka kotu. Ridda ne, wani laifi kai, a kai ka kotu, alkali ya baka dama ka kare kanka. In ka kasa kare kanka, a duba a ga irin hukuncin da ya dace a yi maka bisa adalci. Wannan ne kadai bi haƙƙin kenan, ɗaukar rai bi haƙƙin. Amma bi gairi haƙƙin, babu wanda aka ba wannan damar. Haka nan aka tsare wa mutane dukiyarsu, aka hana zamba, aka hana sata, aka hana ƙwace, aka hana sane, aka hana fashi da makami, aka hana algus, aka hana cin kuɗin ruwa. Duk wata dukiya da za a ci ba ta dace da koyarwa addini ba, aka ce an toshe wannan ƙofa don kowa ya mallaki dukiyarsa ya juya ta yadda yake so ba tare da yana fuskantar barazanar wani zai ƙwace masa ba. Aka hana cin mutunci, aka ma samar da hukunci na musamman na yin bulala 80 ga duk wanda ya jefi wani da wani abu na ɓata mutunci ya kasa kawo hujja da dalili. Idan ba shi mutumin ya yafe ba, shari'a ta yadda a fito da mutum gaban jama'a a yi masa bulala 80, kuma a bayi satifiken na cewa shi fasiki ne, da ɗaurin aure, da shaidar kasuwanci, da shaidar ciniki. Duk abin da za a nemi shaida ba zai shiga ba har abada. An daina karɓar shaidarsa saboda an riga an masa bulala 80 akan ƙazafi da ya ma wani. To mu'amalarsa ta ƙare da jama'a. Sai ranar da ya tuba, ya gyara halayensa, ya zo alƙali ya ƙara bashi wata shaidar, sannan za a iya cin gaba da mu'amala da shi. Da kun ga wannan an yi ne don a tsare mana dukiyarmu, don a tsare mana mutuncinmu, don a tsare mana wato rayukanmu. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya ji kan duk musulmi da suka rasu, ya yafe musu kurakuransu. Muke da muke da rai, Allah ya sa mu yi kyakkyawar rayuwa, Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Kun dai ga abin da ya faru na mace-mace a ƙasar nan, ya tada hankalin kowa. In kai ɗan boko ne, riƙaƙƙen ɗan boko, to ga Profesa Jibril Aminu ya rasu, da ya ta karatu, ya ta karatu har sai da ya kai profesa, amma da mutuwa ta zo ba ruwanta da takardar profesa, ta ɗauke shi. Allah ya yafe masa. In kuɗi kake ji, ga hamshakin mai kuɗi buloniya Alhaji Amin Ɗantata lokacinsa ya tafi. Saboda haka kaga kuɗi kenan baya hana mutuwa. Sannan kai sarauta kake ji da mulki, General Buhari ya tafi. Ya yi mulkin soja, ya yi mulkin farar hula, ya yi gwamna, ya yi ministan mai, ya yi shekaru, amma kuma lokacin mutuwa da ya ba wanda ya isa ya hana mutuwa, ta ɗauke shi ya tafi. Haka in karatu kake ji da tsabar ilimi, ga wani babban malami na hadisi can wanda ya rasu, wato abin wato Sheikh Rabi Al-Madkhali, babban malamin hadisi ne, ya tafi. Duk karatun hadisin an dakata, lokaci yayi. Dr. Abdullahi Yankaba, Allah ji kansa, Allah ya yafe masa, babban malami ne, na san shi sama da shekara 30, ba shi da wani aiki sai koyarwa, lokacin sai ya tafi. Malam Idris, Dr. Idris Abdulaziz, an yi rigima, an yi rigima, an yi rigima, an kai harin, an yi hijira, an gudun, an ɓuyan, an yi kaza, amma da lokaci bai ba, duk ba a mutu ba. Amma da lokaci ya shikenan sai aka tafi. Saboda haka ko me kake ji, an mutuwa ta zo ba za ta ƙyale ka dan kana karantarwa ko dan kana karatu ba. In.
In ana son a tura ka lahira, in ba Allah ne ya ce ka taho ba, sai dai a gama komai baka tafin ba. In kuma Allah ya ce ka tafin, duk irin gatanka sai ka tafi. Saboda haka Allah, muna roƙonka, ba dan mu ba, ba dan munanan ayyukanmu ba, dan sunayenka masu girma da siffofinka maɗaukaka, Allah ka yafe mana zunubanmu. Allah, idan muna yin daidai ka ƙara ƙarfafa mu a kai. Idan muna kuskure, Allah ka nuna mana, ka ba mu ikon gyarawa. Allah, zunuban da muka yi na kuskure da na mantuwa da wanda muka yi muna sanar da wanda bamu sani ba, Allah muna roƙonka, mun yi fadanci a gabanka, mun durƙusa a gabanka, Allah ka yafe mana, ka yafe mana zunubanmu. Allah kuma ka kiyaye mu daga aikata abin da zai zama halaka a gare mu. Allah muna roƙonka ka yi wa musulmi gafara, ka yi wa musulmi gafara maza da mata, ka yi wa muminai gafara maza da mata. Allah muna roƙonka ka sa mu yi kyakkyawar rayuwa, mu yi kyakkyawan ƙarshe, ka sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka shiga lamarinmu, kada ka bar mu da kanmu ko da ƙiftawa ido ne. Allahumma aslih lana dinana allazi huwa ismatu amrina, wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, wa aslih lana akhiratana allati fiha ma'aduna, waj'al al-hayata ziyadatan lana fi kulli khair, waj'al al-mauta rahatan lana min kulli shar. Allahumma qasim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'asika, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya. Wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina abadan ma abqaitana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tha'rana ala man zalamana, wansurna ala man adana, wa la taj'al musibatana fi dinina, wa la taj'al ad-dunya akbar hammina wa la mablagha ilmina, wa la ila an-nari masirana. Allahumma ghfir lana, Allahumma ghfir lana, Allahumma ghfir lana wa liwalidina wa liwalidina wa liwalidina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat, wa tabi' bainana wa bainahum bil khairat. Rabbi ighfir warham wa anta khairur rahimin. Wa la hawla wa la quwwata illa billahi al aliyyil azim.